وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci na wannan rana ta Alhamis mai albarka, a inda za mu buɗe tafsiri na Alkur'ani mai girma, saboda game da gabatarwar watan Ramadan. Za mu buɗe wannan tafsiri a yau kenan, mu ci gaba da shi har watan Ramadan ya shigo, har zuwa a ƙarshen watan Ramadan in Allah ya nuna mana. Kuma muna tare da tafsiri firiya da tafsir wanda Maulana Shehu Ibrahim ya rubuta mai juz'i 6, a inda za mu ci gaba da karatunmu a ƙarshen ƙarshen juz'i na 3 insha Allah. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Aje aja.
ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka yarda ka bibi abin da ba ka da sani a kan shi. Me yasa Allah ya gaya mana haka? Yace inna sam'a, kaga kunnanka wannan da kake ji da shi, wal basara, da kuma idanuwanka da kake gani da su, wal fu'ada, da kuma zuciyarka wannan mai maka sarƙe-sarƙe. Kullu ula'ika, dukkan waɗannan da kaji an zana ga baki ɗaya, to kana anhu mas'ula. Ana yin tambaya a kansu. Duk abin da zuciyarka ta saƙa ka bi ko kuma ka aikata shi da jinka ko da ganinka, to sai an tambaye ka akan wannan abu.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tamshi, kada ka yi tafiya, fil ardi, a cikin ƙasa, maraha, kana mai girman kai, kana takama. Kada ka yarda kai haka. Wai kai mutum da kake wannan faɗin kana takama, kana nuna kai wane ne ko kana jiji da kai. To wai innaka lan takhriqa al-arda, yanzu kai ai ba za ka cewa ba ƙasa tsage in shiga, ko kuma baka ba za ka daki ba ƙasa da ƙafarka ko da nauyinka, duk girman kanka da faɗinka, ta buɗe ka shiga, balle ma haka kai ƙarshen ta. Kuma duk in taƙamarka ƙarhi da tsawo da faɗin ƙirji, to ai walan ta bulugal jibala tula, ba za ka kai ya dutse ba a tsawo ko. To ashe kwa wannan girman kan naka da takama na banza da wuri ne, tunda ba za ka kai ya wa'annan ba a tsayi.
كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها.
A kullu zalika, dukkan wannan da aka ambata, aka maka gargaɗi akan ka kiyaye su, da girman kan wannan da takama, kana sayyata, ya kasance abu ne mai girma wanda yake mai muni, inda rabbika, a wajen Ubangijinka, makaruha, kuma abin ki ne. Allah bai ya san mai girman kai, haka mutane ma ba su san mai girman kai. Don haka shi yasa Allah yake jan mana kunne, yake mana gargaɗi a cikin Alƙur'ani mai girma.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة، ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika, wannan, mimma auha ilaika, yana daga abin.
Da rabbuka, Ubangijinka ya aiko wahayin shi gare ka, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hikimati, daga hikima, wala taj'al, kada ka sanya ma'allahi, tare da Allah, ilahan akara, wani abun bauta na daban, ka haɗa Allah da wani. Idan kai haka, fatul kafi jahannama, za a jefa ka a cikin wutar jahannama, maluman, kana abin zargi, madhura, kuma kana abin korewa daga rahaman Allah.
الله أكبر. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
To yanzu ku kafurai da kuka ce wai Allah yana da ‘ya'ya mata, ko kuma wai ku kuke da ɗiya maza. Yanzu in ban da son kai irin na mutum da son kai irin na kafuri, a fa aska asfakum rabbukum, yanzu Ubangijinku ya tsarkake ku bilbanina, da ‘ya'yaye waɗanda suke maza, shi kuma wata kaza ya riƙa minal mala'ikati, daga mala'iku, ina san ‘ya'ya mata. Yanzu wannan faɗar taku akwai tsari a cikinta, akwai kan gado kwa, akwai wani abin kirki da za a ɗauka a wannan magana taku? A'a. Innakum, lalle ku, la taquluna, kuna faɗan zalika, wannan ƙaulan, faɗa wadda take azima, mai girma, kawai ta son zuciya.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa laqad haqiqa sarrafna, mun bayyana, fi hadzal qur'ani, a cikin wannan alqur'ani, ga bayanan nan mun zo mun muku daki daki, ɗaya ba ɗaya na azantarwa. Me yasa muka gaya muku haka? Ya zakkaru, don su azantu, su gargadu. Amma ka diba da yake zukatan nasu sun ƙeƙashe, bisa ɗaukan tunatarwa, to wa ma yaziduhum zalika. Wannan gargaɗin wanda aka musu bi ƙara musu ba komi illa nufura, kawai sai gudu daga gaskiya, saboda zuciyar ta ƙeƙashe, babu haske a cikinta.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
A Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wani ka gaya musu, ka ce lauka na ma'ahu alihata, da ya kasance tare da Allah akwai wasu alloli, wai da kuke cewa Allah uku ne ko Allah kaza ne ko kaza, kamata kuluna, kamar yadda kuke faɗa, a izan, a wannan lokaci, labuta da wa'incan allolin sun nema ilazin arshi, zuwa ma'abucin al'arshi, shine Allah, sabila, wata hanya. Da akwai su, da wani Allah zai ce can ɓangare na kaza, can na nima ɓangare na kaza ne, kuma a tsakankanin su rigima ta kawai. Amma Allah shi kaɗai ne. Me ya ce?
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Kai, da kuke wa Allah kishiya, kuna haɗa shi da wani, tsarki fa ya tabbata ga Allah. Allah ya ɗaukaka amma ya kuluna, ga abin da suke faɗa na kishiya ga Allah, uluwan, ɗaukaka, kabira, mai girma. Allah ba ya wuce haka, Allah alwahidu ne, alƙahar ne, al'ahad ne, kuma as-samad ne.
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah subhanahu wa ta'ala, tusabbihu lahu samawati sab'u, sammai ga guda bakwai gaba ɗaya suna wa Allah tasbih saboda ƙasaita shi da girman ikon shi. Haka wal ardu, ita ma ƙasa tana wa Allah tasbih. Wa man fihinna, da abin da yake cikin su, su sammai da ƙasai, su ma suna wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in, wato babu daga wani abu na daga halittu gaba ɗaya, duk abin da kuka sani Na halittu illa yusabbihu bihamdihi, face suna yin tasbihi suna godewa Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba kwa fahimtar tasbihinsu.
Na'am.
Lakin banu Adam, sai dai su ‘'ya'yan Adam, la yasma'una lugata ha'ula'il ashiya, ba sa jin yaran waɗannan sauran halitta. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma min shay'in, marubucin firiya da tafsir yana sharhi kenan. Ya ce babu wani abu illa wa yusabbihu lahu, yana tasbihi ga Allah. Wa zalika, wannan bil asma'il aliya, suna yin tasbihi ne da asma'il aliya. Zalika anna Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala tajalla bil asma, ya yayi da sunaye, kama tajalla bi zati, kama yadda ya yayi da zati, wa kama tajalla bi sifati, kama kuma yadda ya yayi da siffa. Fa ala haza, akan haka ne, la tajidu zarratan fil kauni illa wa hiya qa'imatun bi ismin min asma'illah. Ba za ka samu wata halitta ba a cikin halittu gaba ɗaya ko kuma wasu ƙwaruna da makamantansu, face tana tsaye da wani suna ne daga sunayen Allah ta'ala.
Na'am.
A kuma wani abin mamaki, la taqumu zarratani ala ismin wahidin, ba a samun halitta biyu ta tsaya da suna ɗaya, kowace akwai sunan da ta kaɗaita da shi. Wala yatajalla ismun wahidin fi zarratayn, haka kuma suna biyu bai yayewa a cikin halitta ɗaya, a ce da waccan da waccan da suna ɗaya. Duk yawan wannan halittun gaba ɗaya, kowace akwai sunan Allah guda ɗaya wanda da irin shi ne take tasbihi.
Allahu akbar.
Kun fahimta?
Allahu akbar.
Saboda girman Allah kowace daga cikinsu.
Na'am.
Saboda haka ya ce kullu zarratin fil wujud, kowace halitta a cikin halittu, laha ismun kasin, tana da wani suna da aka keɓance ta bihi da shi, wa tasbihaha, da wannan da tasbihinta, zakara zalika ism wanda take ambatar sunan wannan. Kabala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi, ya yi damƙa a ranar yaƙi na Badar, ya kwashi tsakoyi, sai suka yi tasbihi a hannun shi. Da suka yi tasbihi a hannun shi, wa ta a hafin ardi, ya ajiye su a ƙasa, fa saka ta suka ƙyale. Fa a kasa ha ya ƙara ɗauko ta waje ala fi kafi Abi Bakrin, sai ya ba Abubakar ya ɗora mai a hannun shi ne ta yi tasbihi. Wa wata a hafi kafi Umar, ya ƙara ba da ɗora ta a tafin hannun Umar ta yi tasbihi. Wa fi kafi Usman, haka ya ƙara ɗora ta a tafin hannun Sayyidina Usman ta yi tasbihi. Ya ƙudu ulama, malamai sun faɗa, sun yi bayanai, saboda kowane malami na tafsiri da makamantansu kowa akwai irin abin da yake kawo. To ya ce inna Allaha khalaqa fiha arwahan.
Na'am.
Wannan tsakoyi, wasu daga malamai sun ce Allah ya halicci ruhi a cikinsu, saboda hannun manzan Allah shine hannun da in ya taɓa matacce yake zama a raye, shine hannun da in ya taɓa babu take zama akwai, Shine hannun da in ya taɓa abin da bai yi amfani yake zama mai
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wace yana ɗaukar su kawai sai aka halitta musu rai. Ana halitta musu ne suka ɗauki tasbihi. Shine kenan akan irin wannan bayanin ne ya yi sharhi akan wannan aya. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kowane abu yana tasbihi yana godewa ga Allah. Al-ashiya'u, abubuwa, kulluha, dukanta, tusabbihu, tana tasbihi, lakin bi lugati hallati ta alama, hede da luggar ta wadda ta sani take, la bil lugatin lati ya'lamu bani adam, ba da luggar bani adam ba wadda suka sani. Wa lugatuha, luggata, hiya lisanu haluha, shine harshen halinta. Kullu shay'in lahu lisanul hal wa lisanul maqal. Duk abin da ka sani yana da harshe na hali kuma yana da harshe na magana. Lisanul hal, harshe na hali, kuwa ma fa'ala, shine abin da aka ga mutum ya aikata ko da bai ba. Wa ana jalisun alal kursi, ni ya ce ga nan a zamne akan kujera. Wannan ina fassara wa mutane alqur'ani.
Kenan ufassirul qur'ana haza kalamu lisani hali. Ina fassara alqur'ani. To wannan zancen da nake ina fassara qur'ani kuna ji, to halishe ne na hali na al'an a yanzu.
الله.
To don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ku fahimtar tasbihinsa, amma dukkanin halittu gaba ɗaya suna wa Allah tasbihi. Innahu shi Allah kana ya kasance haliman mai jinkirin hukuma ne, gafuran kuma mai yawan gafara.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya Rasulullah, sai za ka karanta Al-Qur'ani, yayin da kake karanta Al-Qur'ani, ja'alna bainaka, muna sanyawa tsakaninka, ma'ana na sanya tsakaninka, wa bainal ladzina la yu'minuna, da waɗanda ba su yi ba imani bil akhirati da lahira, hijaban wani shamaki, masturan abin suturcewa laka gare ka ya Rasulullah, ba yadda suka iya.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce waje anna mun sanya ala qulubihim a bisa zukatansu akinnata wani rufi, yana ta lulluɓe zukatan. Ayyanka ba za su fahimci alƙur'ani ba. Shine a suratul baqara yake cewa a summun bukum umi fa hum la yarji'una. Sun kurumce, sun bebance, dan mi sun makabce, ba za su dawo ba su bi gaskiya. Saboda an sa gishawatan wata yana an lulluɓe jin nasu da ganin nasu. Kuma wa fi azanihim, a cikin kunnuwansu waƙara akwai wani nauyi da ya lulluɓe kunnen, ba za su saurari gaskiya ba, ba za su fahimce ta ba. Wa iza zakarta rabbaka. Ka ja ni? Yayin da ka ambaci Ubangijinka fil qur'ani a cikin alqur'ani wahdahu shi kadai, walau ala adbirihim, sai su juya a bisa baya su nufura suna mai gudu daga abin da ake faɗa na alqur'ani.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Allah ya ce nahnu a'lamu, mu ne mafi sani, bima yastami'una bihi, da abin da wato suke saurara da shi. In yastami'una ilaika, lokacin da suke saurare gare ka kana gaya musu Allah da hanyoyin Allah, wa izhum najwa, da kuma lokacin da suke ganawa tsakaninsu, iz yaqulu zalimuna, lokacin da azzalumai suke zuwa suna raɗa tsakaninsu suna cewa wai in tattabi'una illa rajulan mashura, ba kowa ba ne ba kuke bi sai wani mutum wanda wai ba wanda hankalin shi babu, shine kuke bi. Haka suke yin wannan izgi.
انظر كيف يضربون لك الأمثال وضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce unzur ka duba kai bayani ne da rabulakan amsala suke sanya misali gare ka ya Rasulullah, suke kwatanta ka da masuhur wanda ba shi da hankali, suke kwatanta ka da kahin boka, suke kwatanta ka da wanda yake mawaki. Fadar abin da yasa sun fata ne kawai daga gaskiya. Ba la yastati'una sabila, ba za su samu ba iko na wata hanya zuwa daga gaskiya akan wannan gaskiya, saboda ni sun riga sun bata, sun yi nisa ba sa jin kira.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
To shi wannan annabi da ya zo ke ce mana wai za mu in mun mutu Bayan mun mutu an kai mu an binne, yake cewa wai za a tado mu. Haka haka suka ce. Wa qalu, sai suka ce, a iza kunna izama wa rufatan, yanzu ba mun zama ƙasusuwa kuma mun rididdige, wai inna la mab'usuna khalqan jadida, wai za a ce a tado mu, wai a sake mai da wata sabuwar da ta wannan mu abu wannan da muke faɗi ba mu yarda ba da shi. Ya Allah ya ce musu yaya?
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم، فسيقولون من يعيدنا، قل الذي فطركم أول مرة. فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه، قل عسى أن يكون قريبا.
Eh, shi kenan sai Allah ya ba su amsa. Ya ce musu kul, ka gaya musu ya Rasulallah. Ka ce musu kunu hijaratan, ku zama wai ba wai ƙashi ba, ku zama dutse ma. Aw hadidan, ko kuma ku zama ƙarhe, a ƙarhen ma ku zama baƙin ƙarhe mai ƙarhi. Aw kalkan, ko kuma wata halitta mimma ya kaburu fi sudurikum, daga abin da yake mai girma a zuciyarku. Wanda yake kuke ga in ya zama haka na rayuwa ba ta yi ba, to ku sa a kanku, ku zama ma haka nan kin, ba wai ko ƙashi ba. To lalle Allah zai raya ku kuma ya tada ku. Fa sai kuluna man yu'iduna, da sannu za su ce maka wane ne zai maido mu? To amsa, ai kun cewa zai maido ku. To da can akwai ku.
Allahu Akbar.
Kullin lazi fatara awwala marra, wanda zai maido ku shine wanda ya halicce ku da bari. Ai da babu ku, a kirkira abu babu shi, ya yi a ce bayan ya lalace a gyara shi ya ko? To da babu ku aka halicce ku. To don haka wanda ya halicce ku da farko shi ne zai sake maido. To da sun ji wannan amsa, fasa yungiduna ilayka ru'usahum, za su motsa kawunansu gare ka suna masu mamaki. Wai kuluna, sai su ce matahu, yaushe ne ita wannan alkiyama? Ai kaga can an ba su amsa da ba su isa ba su yi gardama. To sai suka ce kuma to yaushe ne alkiyama? Wani ka gaya musu ka ce a sa an ya kuna qariban, ana tsammanin ma alkiyama tana kusa, a kusa take kiyama wannan da kuke cewa yaushe ce.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Ita ce yau mai dukukun, ranar da Allah zai kira ku a bisa harshen mala'ika daga kaburburanku, shine a harshen mala'ika Israfilu. Kuma fatasta jibuna da'awata, ku amsa kiran shi. Eh, ku amsa wannan kira bihamdihi, da umarnin shi. Ka ji Ƙur'ani ko? Wannan fa ku ɗauka karantarwa ce, a riƙa riƙewa abubuwan da Eh, wata zunnuna illa bistum illa qalila.
Insha Allah.
Kuma he ku riƙa zaton ku zamna ba a duniya kawai sai wani ɗan lokaci kaɗan. Saboda tsananin tsoro, mutumin da ya yi shekaru da yawa zai ce a shi wuni ɗaya ne ma kawai. Saboda rana tana da tsananin tsoro. To,
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Wa qul, ka faɗa li ibadi, ga bayina mu'minai, ya ƙulu lati hiya ahsan, su faɗi kalma wadda take mafi kyawu. Inna shaytana, lalle shaytan, yanzagu bainahum, yana fusga a tsakankaninsu. Inna shaytana, lalle shaytan, kana lil insani aduwwan mubina, mai bayyana kiyayya ne ga mutum. Don haka duk abin da kafirai za su gaya muku, to kada ku yarda ku haɗu wata kalma mummuna da ta saɓawa shari'a.
Ku dai kawai ku faɗi faɗa wadda take a hasanin kawai, mafi kyawun faɗa.
وقل لعبادي يقولوا ربكم أعلم بكم إن شاء يرحمكم أو إن شاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Rabbukum, Ubangijinku, a'lamu bikum, shine mafi sani da halinku da abin da kuke aikata. In ya sha, in Allah ya so, yarhamkum, sai ya ji kanku da tuba da imani. Aw in ya sha, in ya so, ya azibukum, ya azabtar da ku da mutuwa akan kafirci. Don haka ku yi godiya ga Allah kuma ku nemi gamnakatar a wajen Allah, ku nemi cikawa da imani da ƙarshe mai kyau. Wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi alaihim wakila, ka zama kamar mai tilastawa a kansu. A'a, mun aiko ka ne ka musu gargaɗi. In ka musu gargaɗi ya Rasulullahi, shikenan ka cika abin da aka umarce ka. Kenan in sun ji dan kansu, in ba su ji ba dan kansu.
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Wa rabbuka, Ubangijinka ya Rasulullahi, a'lamu, shine mafi sani, biman fis samawati, da abin da yake cikin sammai, wal ardi, da ƙasa. Bai kusahum, ya keɓance su, bima sha'a, da abin da ya so, ala qadri ahwalihim, a bisa gwargwadon halayensu. Allah ya ce wa laqad haqiqa faddalna ba'dan nabiyina, mun fifita shashan annabawa ala ba'din, a bisa shashi, bi takasisi karamatihim, da keɓance karamominsu, kullum minhum, kowanne daga cikinsu, bi fadilatin, yana da fadalar shi, ga Musa, kama Annabi Musa, bil kalami, Allah ya keɓance shi yana tsance da Allah. Wa Ibrahim, shi kuma Annabi Ibrahim, bil killata, Allah ya keɓance shi ya ce mishi badadayin Allah. Wa Muhammadin wasallam, shi kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam he aka bashi mukamin tahiya Isra'i da Miraji, shi kuma Allah ma ya gani.
sallallahu alaihi Na'am.
Sun ce mai da shi. Gani shi yayi kuma yayi munajati da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ataina Dauda zabura. Mun ba annabi Dauda littafin zabura.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Allah ya ce kullahum, ka faɗa gare su ka ce ud'ul lazina za'amtum, ku kirawo allolin naku wanda kuka riya ko kuke cewa su ne abin bautan ku ko min dunin lahi, koma da bayan Allah ba Allah ba ko, kamar mala'iku, akwai wanda suke bautan mala'ika, wa Isa, akwai wanda suka ce Isa Allah ne ko suke bauta mai, wa Uzairu, akwai kuma wanda suke bauta annabi Uzairu. To fala yamlikuna kashfa durri ankum, allolin da kuka riƙe kuna bauta musu, to ba su mallaki ba yaye wata cuta daga gare ku, ba za su iya yi muku komai ba, wala tahwila, kuma ba za su iya juyar muku da wani abu ba, wani abu ya zuwa wani ku, ko wani abu da Allah ya rubuto muku su juya shi su maida shi wajen wani, ko kuma su maido abun wajen wani wani. Wannan alloli da kuka riƙa duk ba haka ba ne, don haka ku riƙe Allah.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
Ulaika allazina yad'una, waɗannan waɗanda suke kira kinnan, yabtaguna ila rabbihim wasilata, suna neman tsanantuwa a ya zuwa ubangijinsu, ayyuhum aqrab, wanne nan su mafi kusanci ga su, wanne ne shi kin ne ko wani shi, wa yarjuna rahmatahu, kuma suna ƙaunar rahama Allah, wa yakafuna azabahu, kuma suna tsoron azabar Allah. Saboda mi Inna azaba rabbika, lalle azabar Ubangijinka kana mahzura, ta kasance abin tsoro ne, dan azaba Allah babu kuɓucewa kuma babbi. Dan haka ai abu ce wadda ta kai a ji tsoronta.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا، كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah ya ce wa in min qaryatin, babu wata alƙarya, ana nihin mutanen alƙarya, illa wa nahnu muhlikuha, face mu ne muke kashe ta qabla yawmil qiyamah, gabanin ranar alkiyama mu muke kashe ta, aw mu'azzibuha azaban shadida, ko kuma mu mata azaba azaba mai tsanani. Kana zalika, haka din ya kasance fil kitabi, a lauhin mahfuz, masdura, a rubuta.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها، وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma mana'ana, ba komai ba ne ya hana mu an nursila bil ayati, mu aiko mu'ujizoji wanda mutanen Makka suka nema. Suka ce ya Rasulullah, ai sauran annaba sun zo da mu'jiza. To kai ma zo mana da wani abu wadda take mu'jiza ce wadda za ka nuna mana a take mai yarda da kai. Ba komai ba ne muka yi haka illa an kazzaba bihal awwaluna, saboda na farko sun karyata da ita. Lokacin da aka aika ta, fa ahlaknahum, suka karyata ta, sai muka halaka su. To kuma in ya zo muku da wani abin da ya gwada muku kuka kibi, to kuma lalle fa halaka ku zai. Mu kuma mun riga mun hukunta cewa al'umman manzon Allah ba za mu musu ba halakar da su ba kamar yadda muka wa saura, wasu muka su ruwan wuta, wasu muka musu makamantan wannan. To don haka ko mu zo muku ba da wani abu wanda in an nuna muku in kun ki yarda a hallaka ku a nan take. Saboda ko al'umma ce wadda kuka sha bamban da sauran al'ummomi. Wa atana samudan naqata, kun ga samuda mun ba su taguwa, ita ce mu'jizar su, mubsiratan a bayyane, fa zalamu biha, sai suka kafirta da ita, fa halaku, sai suka halaka. Dan haka wa ma nursilu billahi illa takwifa, mu ba ma aiko wata mu'jiza sai dan tsoratarwa. Dan haka aka zo ma mutane da wasu mu'jiza aka nuna musu, a ƙarshe suka ƙi yarda bayan sun nema, to shikenan sai a halaka su ga baki ɗayansu. To shi yasa ku ba mu muku ba haka.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce iza qulna laka, lokacin da muka faɗa maka muka ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, a haɗa bin nasi, ya kewaye da mutane da ilimin shi, sanin shi kenan, da ikon shi, dukkansu suna cikin damƙar tafin hannun ikon Allah. Don haka dukkaninsu wala takaf ahadan, kada ka ji tsoron kowa, fa huwa ya'simuka minhum, Allah shine zai tsare ka daga su. Wa ma ja'alna ru'ya allati a'inaka, ba mu sanya ba wannan maholki wadda muka nuna maka ka gani, wato abin da muka nuna maka ru'ya, ganin wannan, allati arainaka, wadda muka nuna maka ta ƙuruƙu da ganin ido ka gani lokacin da ka tafi Isra'i da Miraji, ka ga kaza, ka ga kaza, ka ga kaza. To wannan fa mun yi shi ne illa fitnatan linnas, sai dan fitina ga mutane, mu jarraba su, su ne mutanen Makka lokacin da suka karyata da ita. Washe jaratal mal'unata, ita ce wannan wanda take abin da anta fil alqur'ani, a cikin alqur'ani, ita ce shajaratul zaqqum. Ita ma duka an yi su ne don fitina, jarraba ga mutane.
Wa nukawwifuhum, mu tsorata su biha da ita, amma fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Dukkan wannan labarai da aka ba da don su gaskanta sai zamana bai ɗora musu ba komi he ɗugyana, ɗagawa, jiji da kai, kabira mai girma. Saboda dami waccan magana ce dai ta yana wannan da ta toshe jinsu da ganinsu.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا.
A wa iza qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ka tuna lokacin da muka faɗa ga mala'iku muka ce musu ku yi sujada ga annabi Adam. Waccan kissa dai wadda ta faru ko ta halittar shi da sauransu, wanda a lokacin nan Allah subhanahu wa ta'ala suka riƙa da ya kwatanta cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai suka ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yace zan sanya a duniya wanda za su zama halifofi na cikin zartar da hukunce-hukunce na. Sai suka ce Allah za ka sanya a cikin waɗanda za su riƙa ɓanna suna zub da jina ne, alhali kuma mu muna tasbihi muna gode maka. To sai Allah sai suka koma suna ganawa tsakaninsu cewa Allah ba zai halittar da ta fi su ba, don suna ganin su ne farko kuma sun yi koma waye za a halitta sun yi su sani. To a lokacin nan Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimar shi sai ya yi halittu bayan duka wancan dogon kisa da ta faru, ai ya yi abubuwan da mu ‘ya'yan annabi Adam za mu yi amfani da su. Sai ya tambaye su ya ce musu an bi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqina. Ku ba ni labarin sunayen waɗannan abubuwa inda gaske ne kuke cewa ni ba zan yi waɗanda suka fi ku sani ba. Qalu subhanaka. Sai suka ce tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana illa ma 'allamtana. Ba wani sani a gare mu sai abin da ka sanar da mu shi.
Na'am.
To shi kenan ya ce annabi Adam ba su labari ka gaya musu, ya tashi ya zana duk abin da za mu yi amfani da su, su tukunya so me kai hatta allura da zare bai bari ba ne da ya bari. To da aka yi wannan sai Allah ce to ya fa sanar da ku karatu, ya koya muku karatu, ya sanar da ku ilimin da ba ku sani ba. Don haka wa iza qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam, ku je ku girmama shi, ku gaida mala. Fasajadu, sai suka je suka yi sujada ta ban girma, illa Iblisa, sai Iblisu ne ya yi girman kai. Shikenan ya ƙi zuwa ya yi wannan sujada. Sai ya ce wai shin Allah na yi sujada ga wanda ka halitta da taɓo? Na.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
To kaga lokacin da ya ƙi zuwa ya yi wannan sujada, shikenan Allah subhanahu wa ta'ala ai la'anta shi, tunda bai miƙa ba shayuwa ga hukuncin Allah, duka mukamai da ya daɗe yana riƙe da su aka musu salbinsu, aka mai salbinsu aka ƙwace.
Na'am.
To da aka ƙwace gaba ɗaya, Allah ya la'ance shi ya nisantar da shi daga rahamar shi. To shi ne yake cewa ƙala a raitaka hadha allazi karramta alayya, ya Allah ba ni labari, wannan ai shi ne ka fifita a kaina ko ka sa dan in yi sujada gare shi dan na ƙi ka la'ance shi. To wa ana khairun minni, ni na fi shi, ka lakata ni min nar, ni da wuta ka halicce ni, shi kuma ka halicce shi da yunƙu. Kenan tunda an yi haka, ni kuma la in akartani, tunda har ka la'ance ni saboda shi, to in ka jinkirta min ila yawmin qiyamati ban mutu ba har ya zuwa ranar alkiyama, la ahtikanna zuriyatu, ni kuma duk na bi na tuɓe zuriyar shi, Daga asalin abin da ka dora su. Duk na bi su na halaka su illa qalilan minhum. Sai dai wasu kaɗan daga cikin su ne zan bari. Duk abin shaiɗan yadda ya ce wasu sun gagare shi bai ba halaka su.
Wane mutum?
Eh, na'am.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Sai ya ce mishi izhab ya ka faman tabi'aka minhum, wanda ya bi ka daga cikin su, to fa inna jahannama jazaa'ukum. Jahannama ita ce makomako da kai da waɗanda suka bi ka. Can ne makomako har ya zuwa waqatil ma'lum, rana wadda take abin sani, wa hiya nafakatil ula, ita ce busar ƙaho ta farko.
Mm.
Wannan sakamako kwa da zan muku, to jaza'an mawfura, sakamako ne wanda yake cikakke.
Mm.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم بالأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wastafziz, ka ja, manista ɗa'ata, wanda ka so, minhum, daga cikin su, bi sautika, da kiranka, da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da sauran duk wasu abubuwa masu halaka.
Mm.
Wa ajlib alaihim, kai tsawa a gare su, kai ta kira, bi kailika, da dawakanka, wa rijlika, da ƙafafuwanka, shine duk wani abin hawa, wa hum rukabun wa mashadun, da wanda suke tafiya akan abin hawa da masu tafiya a ƙasa cikin sako, duka ka je ka yi iya abin da ka iya. Wa sharikhum, ka yi tarayya da su, fil amwali, a cikin dukiyoyi. Ka je ka sa su su riƙa cin riba, wasu suna ƙwace dukiyar mutane, wasu suna sace kayan mutane. Wal aulada, har ka je ka yi tarayya da su a cikin 'ya'ya, wasu su riƙa zina suna haihuwar ɗiyan shegu. Wa idhum, ka je ka yi ta musu alƙawari, ka riƙa ce masa ai kai da Allah sha shagalin ka, aljanna ta mai rabuci ko ai haka za ka ji mutane suna faɗi. To shaiɗan ne yake sa su ya riƙa kai wa alƙiyama ma yaushe za a tada ta. Ka je ka riƙa ce musu Allah ba asabla jaza. Je ka ka riƙa gaya musu ka ce ai babu tasau tashi na kabari kuma ba wani sakamako. Ka riƙa gaya musu ba an yi ba kiyama. Duka wannan abin da shaiɗan yake kayata musu, wa ma ya iduhum shaitan. Shaiɗan ba komai ba ne ba yake musu alƙawari illa gurura. Kawai rudi ne. Da za ka je na ƙawata maka wani ai abin da ka ga dama ba a kaza ba a kaza, shine ruɗarka ce yake ya sa ka kai abin, kuma ranar sakamako ya ce a ina ka gani, ni na sa ka kai kai abin, kuma ya barka shi kenan da azabar Allah.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya shaitan dukkan da wannan abubuwan naka, ka ja wancan, ka ja wancan, ka ja wancan alƙawarin kaza, amma fa inna ibadi, lalle bayi na mu'minai, laysa laka alaihim sultan, bakka da wata hanya a kansu.
Na'am.
Bakka da wani ƙarfi da ka isa ka iya halakar da bayina na ƙwarai.
Mm.
Saboda mi? Aha, waƙa fi rabbika.
وكيلا.
Eh, ya isa da Ubangijinka da ya zama abin dogaro, ya zama mai kare muminai waɗanda suke bayi na ƙwarai, amma alƙawarin da Allah ya gaya nan ba shi da hanya akan muminai shi shaitan. Na'am.
ربكم الذي يجري لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Shi rabbukum, Ubangijinku, allazi yuzil lakum al-fulka, shine wanda yake gudanar da jirgin ruwa fil bahar, a cikin kogi, li tabtagu min fadlihi, dan ku nema daga falalar Allah. Innahu kana bikum rahima. Allah ya kasance mai jin kai gare ku da ya kore muku wannan jirgin ragen ruwa ku ratsa cikin kogi ta ɗauke ku kuma ta tafi da ku inda kuke so.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجيكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Wa idza massakum ad-durr, yayin da wani tsanani ya shafe ku, ta rashin lafiya, fil bahari, a cikin kogi, shine tsoron dirmiyawa, dalla man tad'una, da kuke cewa kuna bauta wani Allah a lokacin fa mi bauta wani Allah ba wani Allah ba zai kira in ya ga wannan wuri. Eh, su fake daga zukatanku, shikenan he Allah na ainihi ya dawo cikin zukatanku, shikenan he ya zama ba kwa kiran kowa sai Allah. Man tad'una illa iyyahu, ba kwa kiran kowa a lokacin, he ku koma bauta Allah, kuna Allah tsare mu, Allah kare mu. Falamma najakum, lokacin da Allah ya kuɓutar da ku daga durmiya, ila barri, ya fito ku waje sarari, a aradu, shikenan sai ku bijire Allah daga tauhidi, ku komawa can shegantaka ta da kaji mutum ko. Wa kana insanu, lalle mutum ya kasance kafura, mai kafircewa ne, mai jayayya da ni'ima Allah.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟
A amintum, yanzu kun amince ne an yaka sifa bikum janibal bahar, a dirmiyar da ku barri, gefen abin ga, a gefen sarari, a dirmiyar da ku, ma'ana a muku irin na ƙaruna, ƙasa ta haɗiye ku. Ay yursila alaikum hasiban, ko kuma a aiko muku duwatsu duk su bi su jajjefe ku ku mutu, kamar yadda aka wa mutanen annabi Nuhu. Sun malata jibu lakum, sannan ba ku samu ba a gare ku wakila, wani wakili da zai kiyaye ku. Kuna son haka? Ai Allah ga dama zai muku haka. Am
أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى ويرسل عليكم حاصبا من الريح ويغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am amintum, ko kuma kun amince ne an yi ida kun fihi, Allah ya maida ku cikin wancan kogin da ya ceto ku daga ciki lokacin da kuka kira riƙa kiran shi, taratan ukuri, wani shuɗin daban, a wani lokacin ya sake maida ku. Fa yursila alaikum qasifan, ya aiko a gare ku wata iska mai minar rihi, mai ƙarfi daga iska. Idan aka ce ƙasifa da lugar larabci, rihan ce shadida.
Na'am.
Iska ce mai tsanani wadda la ta murru bi shay'in, duk wani abu da za ka bi ta kai shi, illa kasa fatu bai ta kakkarya abu. Ai Allah ya ga dama na iya muku haka. Fa yugriqa kum, ya dirmiyar da ku, bima kafartum, da abin da kuka kafirta. Sun la tajidu lakum, sannan ba za ku samu ba a gare ku, bihi alaina, a gare mu, bihi da shi, tabi'an, wani mai taimako wanda za ku bi shi ya neme mu ya hana mu muku abin da za mu yi. Ai ba ku da wani.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
A Allah subhanahu wa ta'ala ce wa laqad haqiqa karramna bani adam. Mun fifita ɗan adam da ilimi da kuma furici da kuma daidaituwa halitta da wani wannan da kuma tsarkakewa ɗan adam bayan mutuwa. Allah subhanahu wa ta'ala kalakal ashiya, ya halicci abubuwa. Wa karrama bani adam, a cikin wannan halittu he ya karrama ɗan adam. Fatala bani adam, ya fifita ɗan adam ala jami'i ma kalaka, a bisa ga baki ɗaya dukkan abin da ya halitta Allah ɗan adam ya karramawa. Balkalku halitta ƙasamun kashi-kashi ne. Minhu ruhani, akwai mai rai, laisa lahu ajsamun, ba shi da jiki. To wannan wala yakuluna wala yashrabuna, waɗanda suke da ruhin nan ba su da jiki, ba sa ci ba sa sha.
Wala shahawata lahum, kuma su basu da wata sha'awa ta mata. Haula mala'ikatu, to a cikin wannan kashin su wa'annan su ne mala'iku. Wa qasamun baha'ima, akwai kuma wasu yanki daga cikin halitta su kuma dabbobi ne, ya kuluna wa yashrabuna, suna ci suna sha. Gayatu ma indahum, mutukar abin da yake wurin su min al'aqli, daga hankalinsu su kawai al'aqlu shirba, su ci su sha kawai. Shuguluhum, shagalin su fi butunihim wa furujihim, su dai cikin su da farjin su kawai. Su ne dabbobi. Wa ibn adam, shi kuma a ɗan adam insanin mutum ne, ja'alahu Allahu wasi'an, wanda ya sa shi shi wasi'a ne baina hazaini, tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. Fihi ruhaniyatun tushakilu ruhaniyatul mala'ika, yana da rai in ya taka wani matsayin ya kiyaye wasu dokokin wadda take kama da ruhin mala'ika. Wa fihi haywanatun tushakilu haywanatul baha'im, kuma yana da wani rayuwa wadda take kama da rayuwar dabbobi in ya ki kiyaye wani abu. Al'insan mutum ya suluhu an ya kuna malakan, yana iya yiwa ya ɗauki ɗabi'a irin ta mala'ika, kama ya suluhu an ya kuna bahima, kamar yadda yake iya yiwa ya zama dabba. Haka kuma kama ya suluhu an ya kuna shaiɗan, kenan kaga mutum yana iya ɗaukan ɗabi'ar mala'ika, yana iya ɗaukan ɗabi'ar dabba, yana iya ɗaukan ɗabi'ar shaiɗan. Duka wannan daga irin yadda halin shi zama. Kuma wani lokacin yana iya ɗaukan hali irin na naman daji, nama mai faɗa, kamar irin su zaki, su kura. Al'insan shi mutum fihi quwwatul gadab, a cikin mutum akwai ƙarfi na hushi. To wannan ƙarfin na hushi shine muqtadatul ibras kasubi, yake hukunta mishi ya zama mai faɗa irin na zaki. Al'insan shi mutum iza ta ba a halatul gadabi, yayin da ya bi hali na hushi, hina kana, lokacin da ya kasance shagalahu, shagalin shi bin hushin zuciyar shi, to sai kaga yana sote irin yadda namomin daji masu faɗa suke.
Allah.
To kenan a nan faqad kharaja min hukumar insaniya, ya fita daga hukuncin shi na mutum, ya koma ila hukumar saba'iyya, ya koma irin hali na naman daji. To in mutum kuma ya zama irin wannan abin, to kuma sharrin shi ya na naman daji.
ولا حول ولا قوة.
Iza ta ba quwwata shahawata, yayin da ya bi ƙarfin sha'awar shi shi mutum, falam yashtagil, bai shagala ba da komai illa baɗanihi, he cikin shi, wa farjihi, da farjin shi, yasiru bahimata, ya zama dabba. Shine Allah ya ce in hum illa kalal an'am bal hum adall. A wata aya su mutanen sun zama kamar, akwai daga mutane wanda sun zama kamar dabba, kai sun ma dabba a ya ce wa iza sara bahima, yayin da mutum ya ɗauki ɗabi'a irin ta dabba, to ya zama dabba, to kuma sharrin shi ne na dabba.
Allahu akbar.
Li'annahu dayya'a ruhaniya, saboda shi ya tozarta ainihin wancan ruhin nashi da ake so ya zama tsarkakakke. Wa iza ishtagala bil makri wal kadi'a wal kiyana, lokacin da ya shagalta da makirci da ha'inci da kuma wato kashe ɗan ya zama shaitan. Kenan in ya shagalta da yaudara da makirci da ha'inci, shi kenan kawai he ka gane surar shi sura ce ta mutum, amma a hakika kuma shaitani.
Allahu akbar.
Iza jahada nafsa, lokacin da ya yi yaƙi da nafsu shi, hatta tahara min al-bahima, ya tsarkake ta daga ɗabi'ar dabba, wasu ba'iyya, da ɗabi'ar naman daji mai faɗa, wa shaiɗaniya, kuma ya tsarkake ran shi daga zama shaiɗan, wa alhaqaha bil mala'ikati, he ya haɗa ta da mala'iku bi kasratil ibada, da yawan ibada, wa zikirin lahi, da ambatan san Allah, wa safa'il ma'arifa, da tsarkakakken sanin Allah, wal qurbu min Allah, da kusanci daga Allah. To yasiru min jumlatil mala'ika, he halin shi ya zama daga jumla ta mala'iku. Wa huwa khairu min al mala'ika, kuma he zama ma mafi alkhairi daga mala'ika. Fali haza, saboda haka al-insani, shi mutum, salaha, yake sulhuntuwa ake kuna fihi Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce hum sharrul Da mutum ya ɗauki wancan ɗabi'o'in na dabba da na shaiɗan, ya zama mafi sharrin halitta. Kuma kama ƙala fihi, kamar yadda ya faɗa a wani gurin ya ce ula'ika hum khairul bari'a. Kuma da ya ɗauki wancan ɗabi'o'in irin na mala'iku yake ibada, babu ciye-ciye na banza, babu abubuwa, kawai aikin shi shagaltuwa da bin Allah, to sai ya zama cikin khairul bari'a, wanda suke fiyayyen halitta. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Haƙiƙa mun halicci mutum cikin mafi kyawun daidaituwa. Sun maradadnahu asfala safilina, sannan sai muka maida shi ya zama mafi kaskantar kaskantattu. Bi ma'ana lokacin da yake a cikin halin shi na insaniya, na wancan ruhi na bauta Allah subhanahu wata'ala, ya zama cikin mafi kyawun halittu. Idan kuma ya mai da kai ruhin shi ta zama shaidaniya, ya zama dabba, to kuma ya zama cikin kaskantattu. Shine yayin da ya riƙi ibada, to sai ya zama shine mafifi, yana cikin mafificin ɗan halittun Allah. Idan kuma ya sauka zuwa ɗabi'a ta mala'ika ko kuma ta dabba, sai ya zama kuma shine mafi sharri a cikin halitta. Kullu insani, marubucin bidiyo da tafsir ya ce dukkan mutum khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala. Khalifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala fi juz'in min al-mawjudat, cikin yanki daga samammu. Kullu insani, dukkan mutum rabbi shay'in, mai gidan wasu abubuwa. Kullu insanin malik, kowane mutum ba shi ma sarauta ne. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mallaka wa mutum wasu abubuwa. Me yasa aka ce shi ma shugaba ne, shi ma sarauta ne, mai mulki ne ga wasu abubuwa? Yanzu za a yi bayani. Waje alal insan, Allah ya sanya mutum khalifatun anhu, halifa ne nashi akan wasu abubuwa. Al-malik qultu inda hurraka, ya ce muku ai shi mai mulki zaka ga yana da abubuwan hawa ko sarakuna na yanzu sai ka ga daga su za ka gan su alamar su ma jibga jibgan motoci. To haka shi ma kowane mutum basarake ai yana da abin hawa inda hukuddam ko kuma za ka iske shi a gidan shi akwai masu mai hidima, wa inda hul mutarajjimun, za ka ga a gidan shi akwai wanda in an zo da yaran da bai iya ba ma akwai masu fassara. Kuma wa inda hul jawasis ya tuna bil akbar, za ka ga kowane basarake yana da ɗan bincike wanda suke zo mai da labaru ko. To fal insanu, mutum, kullu insanin, kowane mutum inda hu rijlani, kowane mutum yana da ƙafafuwa biyu ko. Taslihani lil bulugi ayyi mahallin sha, su ne suke ɗaukan shi ta inda yake so ko, daga nan in tashi in tafi wuri kaza, in tafi wuri kaza. To kenan kai ne shugaban wannan ƙafafuwa naka. Ya ce haza marakibahu ka marakibid daula, wannan ƙafafuwan na mutum su ne ababen hawan shi kama abin hawa daula ta basaraki. Walahu ubaidun, yana da wasu bayi ya hidimunahu da suke mai hidima. To wanne ne bayan mutum wanda suke mai hidima? Ya dawo hannayen shi guda biyu. Fa kullu ma arada an yi amala fa yadahu salihan li kulli amal. Duk abin da yake nufi yayi, to hannayen shi su ne za su mai wannan aikin. Kenan tunda hannayen shi ne za su mishi wannan aiki, to kaga waɗannan su ma sun shiga cikin hadiman shi. Kenan ubaidun bayi ne ya kadi muna hu da'ima, suna mai hidima a dawwame. Laisa minka inna ma huwa min Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abubuwa duka da kake juya su ba daga kai ba ne, daga Allah ne. Allah ne ya mallaka maka su ka zama kana juya su. Wa inda hu hiras ya harisu, kamar yadda kowane shugaba ai yana da masu tsaron shi ko, to ko shi ma mutum kowanne yana da ɗan gadin shi.
Ce su waye masu gadon shi? Sai aka ce al'aina ne, idanun shi guda biyu. La yashtagilani, idan ka bai taɓa shagalta da wani abu illa fi hirasatihi, he yana cikin tsaron shi. Yanzu daga nan in kura ta taho can, me zai gano shi?
Ido.
Ido ko kaga tsaron ka yake, he a ce to kowa ya taɓa shi. To wala hu jawasisin ya atuna hu bil akbar, kuma yana da jawasis, yan bincike. Mutum yana da kwamitin kishi na bincike, aha, waɗanda suke zo mashi da labaru. Kenan al'uzunani ya suma'ani bil akbar, idanuwa nashi su ne suke jiyo mashi labarai, idanuwan shi su ne ɗan binciken shi. Wala hu tarjama yana da masu fassara mai abu, shine wato masu mai fassara su ne harshe da zuciya. Kenan ma hammal qalbu an yadika bihi ballaga lisan, duk abin da zuciya ta himmantu ta aikata, he harshe ya isar da su, ya bayyana su. Haza malikun sagir. To wannan ita ce mamlaka ta mutum, yar karaman mamlaka shi wadda shine sarki a cikinta. Lokaci ya naka na awa 2 yawa, to sai ka tsaye da ka tafi, sai mu ci gaba da abin. To kun fahimci wannan karatun ko? Wa ma'a zalika, tare da wannan, fa huwa yarkabu, shi yana hawa. Wa amanna fil barri wal bahri, shine ya Allah madaukakin sarki ya ce muka ɗauke su a cikin sarari da kogi. Shikenan, a kaga wannan bayanin da aka yi, wannan sharhin da ya duka ya yi shi ne akan walaqad karramna bani adam. Eh, ya yi shi ne wanda ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahri, he muka ɗauke su a sarari akan wato dabbobinsu, a kogi kuwa akan jirgin ruwa. Shine a ce al-insan, mutum, qabla an yulada, tun gabanin a aihe shi, kana fi baɗan ummihi, ya kasance a cikin uwarshi. Wa idza kharaja min baɗan ummihi, in ya fita daga cikin uwar shi, yarkabu ala zahar ummihi, shikenan he zama yana hawa bayan uwarshi. Wa idza nasha, idan ya girma ya zama babban mutum kuma, yarkabu ala da he ya riƙa zama hawan dabbobi wasu kudu da jiragen ruwa, wasu yaara da motoci, wa ɗa'ira da jirage. Hatta iza mata, har lokacin da ya mutu kuma, ai yayi wannan ya ƙare, to in ya mutu yarkabu ala nashi, ya ɗauki a makara. Duka ya ida haye-hayen jirgin shi da jin daɗin shi da ya kai wata ran kawai sai ka gan shi gashi a gadon mutuwa. Hatta ya bulugar kabar, har ya je kabari. To iza kana kariman inda rabbi, in ya zama mai girma ne a wajen ubangijin shi, yuwasilu rukubahu hatta yadkhulul janna, sai abin hawan shi ya tafiyar da shi har ya shiga aljanna. Wa in kana qad asa al mu'amala, in kuma ya muna na mu'amala shi bainahu wa baina rabbihi, tsakanin shi da ubangijin shi, to shikenan sai a tuɓe shi daga wannan hanyar, shikenan wannan kabarin. Walakin huwa man nasha ila wasuli qabra, abin da ya faru ya zuwa sadar da shi zuwa kabari, to fa huwa rakibun da'iman, wannan shine abin hawa. In an rayu a alheri, to shikenan alherin zai kai ka aljanna. In an rayu kuma a cikin sharri, kuma wannan sharrin zai kai mutum wuta. Allah ya kiyaye shi.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Allah Maɗaukakin sarki yana bayani dai akan ranar alkiyama. Yake cewa a lokacin da za mu kirayi kowane mutum, kowace al'umma ga baki ɗaya, za mu kira su su zo, wa razaqnahum, mun arzuta su ko min at-tayyibati, daga daɗaɗan abubuwa. Wa faddalnahum, mun fifita su ta su ala kasirin, a bisa da yawa, mimma khalaqna, daga abin da muka halitta. Har yanzu wa ɗan adam ana gaya ma meye matsayinka. Kan mun yi hita ka akan dukkan halittu tafdilan, fifitawa. Allah ya ce yawma nad'u kullu unasin, ranar da za mu kirayi kowaɗanne mutane bi imamihim, da al'ummarsu.
Annabinsu a ce ya ƙulu ya ummata fulanin, ya ummata fulanin, ya ku al'umma wani ku zo, al'umma wani ku zo. Marubucin firiya tafsir ce kafana kafana fatara, ya ishe mu alfahari iza qila lana ya ummata Muhammadin. Kaji ba lokacin da aka ce al'umma Annabi Musa ku zo, al'umma Annabi Ibrahim ku zo, ya ishe mu alfahari ranar da aka ce mana ku zo al'umma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Eh, shikenan lamma ta Allahu da'ina bi da'atihi bi afdalir rusul kunna. Lokacin da Allah ya kira mai kiran mu ga biyayyar shi, to mu da darajar fiyayyen annabawa, fiyayyen ma'aika, muka zama mafifitan al'ummomi. Kuntum khayra ummatin, ko kun kasance fiyayyar al'umma wadda take kira zuwa ga alheri, tana hani akan abinki. To ranar mu ya ishe mu alfahari ranar da za a ce al'umma Annabi Muhammadu a kira mu wannan al'umma. Ita ce ranar alkiyama, ranar da za a kira kowane mutum a ce ya fulani Ibnu fulani, bi nasabin nasu ila ummahatihim. Kana ji, a wannan ranar za a dangana mutane, in aka fassara ta da jam'i na ummi, to za a kira mutane da sunayen uwayensu. Ya fulani, a ce bintu fulana, ta ya kai wani aminci. Maulana Shehu Ibrahim yana fassara mana, ya ce bi nasbin nasi ila ummahatihim, da dangana mutane ya zuwa uwayensu mata, sitiran lil lazina la nasaba lahu. Allah ya yi haka ne don rufe asiri ga waɗanda ba su da dangantaka mai kyau, wanda ba su da uwaye maza.
Allahu
To sai Allah ka ji wasu soyayya Allah ga bayan shi. Li'annahu idza da'a kullu minhum bi ismi abihi, dan idan ya kirayi kowane mutum da sunan baban shi, to shikenan, fallazina la abu lahu, duk wanda ba su da uwaye, fa yaftaduna, za su kunyata. Fa haza, saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki sai ya suturce ya kule yake cewa ya fulani bintu fulanata, ya wani dan wanci. To kaga irin wannan ayoyi, in mutane suna itibarin su, lalle za su ƙara yin imani da Allah game da san da Allah yake wa bayan shi. Allah ya ce faman utiya kitabu, duk wanda aka ba shi littafin shi bi yaminihi, a hannun dama a wannan rana, to wannan wasu ne waɗanda ake cewa waɗanda suke ‘yan aljanna, ulil basair fi duniya ke. Wa ula'ika, waɗannan, yaqra'una kitabahum, za su karanta littattafansu, wala yuzlamuna fatila, ba za a rage musu ba wani abu, a zalunce su daga wani aikinsu daidai da wannan abin da ya rage bayan dabino. Wannan ɗan abin da ‘yan leda leda da ta rage bayan dabino, daidai da ita Allah ba zai zalunce su ba.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kun ga duk wannan gargaɗin da muka muku, ya kamata ku azantu, ku gargaɗu, ku lura da abin da muke gani. Amma man kana fi hazihi a'ma, duk wanda ya kasance a wannan duniya ya zama makaho ne, bai ganin gaskiya, to fa huwa fil akhirati a'ma, a lahira ma ba makaho zai tashi, ba zai samu hanyar tsira ba. Wa adallu sabila, kuma shine mafi nisan hanya.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره ولو اتخذوك خليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Rasulullahi, wa in kadu liyaftinuka, liyaftinunaka ko liyaftinunaka anil ladzi awhayna ilayka. Ya Rasulullahi, sun kusa su fitine ka akan abin da muka yi wahayin shi gare ka. Wato wasu mutane ne A cikin mutanen Sakif suka zo wajen manzo Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi, suka ce za mu karɓi musulunci amma akwai sharadi ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka sanya mana wani abu wanda za mu yi alfahari da shi akan sauran Larabawa. Wai wannan wurin namu, hilayenmu da gonakanmu, ka maida mana su su zama harami kamar yadda Makka take harami. Shikenan suka nace suke ta cewa manzo Allah ka yi haka, ka yi haka. Sai Allah ya ce to ai ko da yake su sun kusa su fitine ka akan abin da muka yi maka wahayin shi, suna ta matsawai su so suke ka bi ra'ayinsu litaftari alaina gairahu, dan ka kirkiri wani abu a gare mu wanda ba abin da muka yi wahayi ba gare shi. Wai in ka musu haka nan ne, wa iza lattaki zuka kalilan, za su riƙe ka masoyi. Haka suka maka, to menene gaba?
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Eh, Allah ya ce walaula an sabbatnaka ya Rasulullahi, ba dan mun tabbatar da kai ba, ba da Allah madaukakin sarki ba ya nufin tabbatar da kai akan gaskiya, laqad kitta tarkanu ilaihim, ka kusa ka karkata gare su shay'an qalila, wata ƴar karkata, ƴar karkata wadda take kaɗan.
Sallallahu alaihi
Laula ismatu lahi laka, ba dan kana da isma ba ta muƙamin annabta, to la kunta tamilu ila ma da auka, ai da ka karkata zuwa abin da suka kira ka gare ka hira suka saboda kwaɗayinka ala imanihim akan imaninsu, wa ilhahihim da nashicin su alaika a gare ka. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah wanda tsira da abinci Allah suke tabbata a gare shi, lam yarkan, bai karkata ba, wala qaraba rukun, bai ma kusa ba da karkata gare su. Saboda bi annal ismata sabaka, saboda ismiya ta annabta ta yi rinjaye, ba za su iya karkatar da manzon Allah.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
To ka san irin wannan jawaban in ka ji Allah Maɗaukakin sarki yana haɗin su, to mu riƙa lura cewa Allah da mu yake. Dan shi manzo Allah tuni tun a wancan kissa da ta faru ta mala'ika Jibrilu da Israfilu da Mika'ilu ta tsaga zuciyar shi da hudda mishi duk wata kullata ta ɗan adam da aka wanke komi, to manzo Allah babu wani abu da ya isa ya iya rinjaye shi ko kuma wani abu ya iya sa Allah ya ce mai kakkai kaza yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk in ana taƙiɗin irin wannan abubuwan da mu yake. Izan da azaqnaka dhi'fal hayati, ga taqdiri da ka bi abin da suka ce, ka bar wanda muka ce, to da mun ɗanɗana maka raunin rayuwa, da mun ɗanɗana maka azabar rayuwa, wa dhi'fal mamati, kuma da mun ɗanɗana maka azabar mutuwa, misali ma ya azibu gairka fi duniya, misalin yadda ake azabtar da wani a duniya da lahira. Wa haza laysa fihi shay'un, kaji shay'un Ibrahim. Duk soke-soken da ake da wasu jarabtun wannan da suka zo, duk in aka zo maganar manzon Allah, Shehu Ibrahim ya kaji ya kawo wani abu wanda zai nuna ma yana ganin girman Allah.
Radiyallahu ta'ala anhu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wa haza wannan wa laysa fihi shay'un yumassu janibin nabi. Wannan ayar da take bayani babu wani abu da ya shafi darajar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan wannan bayanan da ake da ku ake. Sallallahu alaihi wasallam. Innamal muqa'ib huwa li'annahu wa'il wahyi. Wanda Allah yake wa zancen wannan yana gaya mai haka, to shine burgamin wahayi.
Na'am.
Shine burgami na wahayi, shine ma'aji na wahayin Allah. Wal maqsud, abin da ake nihi gairu wani annaba ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba manzo Allah.
Gaskiya ne.
Sun la tajibu laka alaina nasira, sannan ba za ka samu ba a gare ka akan wani mai taimako ko waɗanda ake gaya mu da ake gaya, in kuka ƙi ban abin da na ce, kuka bijirewa abin da manzo Allah ya zo da shi, to wallahi in na kama ku ba za ku samu wanda zai taimake ku.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها
Subhanahu wa ta'ala ce wa in kadu, ko da yake sun kusa, liyastafizunaka min al-ardi, su kore ka daga Makka. Haka suka zo. Ita wannan ayan Yahuda ne suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo ya suka ce in kunta nabiyan falhaq bisham, in kai annabi ne koma ƙasar Sham. Fa nahnu nu'minu bika, za mu yi imani da kai. Wa nahnu ulama, ai mu malamai ne. Idza amanna bika, in muka yi imani da kai, amana bika jami'ul bashar, dukkan mutane za su yi imani da kai. Ilhaq bisham, koma ƙasar Sham. In taqil min al Madina, ka bar Madina ka koma can ƙasar Sham. Nan aka ce wato lokacin da suka faɗa haka, wai suna nihin suwa annabi wayo ne su fitar da shi daga Madina. Ba wai in ka koma can ƙasar Sham, ai can ce ƙasar annabawa, koma can ka zauna, in ka koma he mu bi ka bi imani da kai. Wai wayo ne za su wa Allah, ya Allah ya hana manzo Allah. Eh, dama kawai irin wannan fulan ce mu je mu mai wayo, mu ce mishi ya koma can, in ya koma can ya mu manta da shi. Ya wanda Allah yake ba shi labari ka mai haka, ya Allah ya ce manta da su ya Rasulullahi. Eh, munafukai ne. To shine ya ce sun fita, sun kusa su fitar da kai daga Madina. Ya kare yuka min hako?
من الأرض يخرجون.
Eh, dan su fitar da kai daga ita. Eh, amma kuma wa izan la yalbasuna kalfaka illa qalila. Su wa abin da ba su sani ba. Kaga wallahi da ga takdiri da suka fita daga cikin Madina ka koma ƙasar Sham, wallahi da sekon da ɗaya ba za su yi a rayuwa, duka Allah zai halaka su. Dama albarkar ka ce suke ci, su ba su sani ba. Kawai kana tahiya la nazalat bihim al-masa'ib, masifu tun za su sassauko, wahala ku duka su halaka da baki ɗayansu. Eh, to kaji.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا وما تبدل سنتنا تحويلا.
A haka nan ne ji Allah ya ce wannan sunnan mace. Ka san Allah ya raba ka da sunnan Allah. Sunnatul lahi. Kai, sunnatu man qad arsalna qablaka. Wannan sunnai waɗanda muka aika ne gabaninka. Wannan sunnar da kake gani ita ce to sunnar da ba su wannan. Kama karaja nabi min ardi, kullama karaja nabi, tun lokacin da wasu suka yi dabara suka fidda annabi daga ƙasarsu, to halaka kan ba da mutanen shi kawai halaka suke bayan ya tafi. Halaka suke yi, su ba su sani ba. Kuma wala tajidu li sunnatina tahwila, ba ka samu ga wannan sunna ta mu, wannan hanyar ta mu ta azaba, ba ka samun tabdilan wani canji. Kawai matuƙar suka fitar da annabinsu, to kawai bayan fitar shi shikenan halaka suke.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah ya ce aqimis salata, ka tsaye da sallah, liduluki shamsi, lokacin da rana ta huɗu, ko kuma lokacin da rana ta gushe daga tsakiya, ila ga sakin laili, ya zuwa lokacin da dare ya yi duhu. Kenan aqim salata zuhuri wal asr wal maghrib wal isha.
Na'am.
Ka tsaye da sallar la'asar da azhar da la'asar da magriba da isha. To kaga da aka tashi nuna mana fadalar asuba, ya aka ce wa qur'anan fajr. Ka ji wata lugga da sallar asuba shine qur'anan fajr. Inna qur'anan fajr, lalle sallar asuba, kana mashhuda, ta kasance a bar halartar mala'iku.
Na'am.
Eh, ta shahadu mala'ikatu, mala'iku tana halartar ta, mala'ikatul layli wa mala'ikatul nahar, mala'ikun da suke hidima da rana da mala'ikun da suke hidima da dare, yajtami'una da'iman, suna haɗuwa a dawwama inda salatu subhi, wajen sallar asuba.
To.
To kaji ba.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Ai sallar asuba tana da abubuwa na ban mamaki. Wa min al-layli, ya Allah ya ce ya Rasulullahi, kuma da dare fata jahad kai tahajjudi sallallahu alaihi wasallam. Fata hajjat kai tahajjudi bihi a wannan lokaci a cikin daren wannan. Shikenan kenan abin da ake ga annabi wa ya yi tahajjudi da alqur'ani, sai aka ce mai nafilatan lak. Wannan daɗi ne gare ka ya Rasulullah. Faridatun farilla ce. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi, farada alaihi salatul layl, an faranta a gare shi sallar dare. Nafilatan faridata, an faranta mai. Kenan nafilatan fi haqqi ummatika, nafila ce a haƙƙin al'ummarka ya Rasulullah. Wa faridatan fi haqqika, amma a haƙƙinka farilla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa huwa la yutruku qiyamul layl, shi yasa manzo Allah a iya rayuwar shi abadan har abada bai ya barin qiyamul layl. Faridatan alaihi, dan farilla ce a gare shi, wa nafilatan bi ghairihi, nafila ce ga wani shi. Fa rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi, a ya faɗa a hadisin da aka karɓo daga Abi Hurairata radiyallahu anhu, wanda a lafazin na Abi Dauda ne, inda yake cewa hasinu minan nawafi,
Na'am.
ku kyautata daga nafilfilin dare, ku tashi da dare ku yi ta salloli, kuna istighfari, kuna salatin annabi, kuna la ilaha illallah da yawan karatun alqur'ani. Fa inna Allaha yukmalu biha al-fara'ida, dan ita wannan nafila Allah yana cika farilla da ita. Asa an yaba a saka rabbuka, ya kusata Ubangijinka ya tsaida ka, ya tado ka a lahira, a mai makamin mahamuda, a makamin Mahmud. Ya hamu duka fihi al-awwaluna wal akhirun, wanda dukkan halittun farko da na ƙarshe za su yabe ka a wannan mukami, wa huwa muqamin shafa'a, shine mukamin ceto. Ranar da ranar alkiyama ta kasance, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi tsaye ya ceci annabawa, ya ceci mursalai, ya ceci malamai, ya ceci shahidai. Dukkaninsu suna yin a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake cetonsu. To haza muqamu, wannan shine muqamin nashi da Allah ya faɗi, allazi yaghbitu fihi al-awwaluna, yaghbitu fihi awwaluna al-akhiruna, wanda halittun farko da na ƙarshe za su yi burin da masu. Wa hadisu shafa'ati, to duka wannan bayani ya zo a cikin hadisin ceto da tsayin shi da aka faɗi. Na'am.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Ya ce wa ƙul, ka ce rabbi Ubangiji na adikilni, ka shigar da ni a madakala sidikin, wato mashigan nan wadda take ta gaskiya, ita ce wato maradiyar la rabihi ma akrahu, ita ce garin Madina, ƙasar da ba zan ga abin da nake ki ba. Wa akhrijni, ka fitar da ni ya Allah, makaraja sidikin, da mafitar nan wadda take ta gaskiya, wato ita ce Makka. Waje anni, Allah ka sanya ni min ladunka, daga gare ni, ka sanya mini ya Allah daga wajenka, sultanan nasira, wani ƙarfi wanda za ka taimake ni da shi akan maƙiyanka.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Ya ce wa ƙul, ka gaya musu, ka ce ja alhaƙu, gaskiya ta zo, shine musulunci, waza haƙal baɗilu, kuma ƙarya ta rididdige, Kafirci kare shi ta ƙare. Innal batila, lokacin da gaskiya ta bayyana, shikenan ita ƙarya kana zahuƙa, sai ta rididdige ta kushe ta zama babu ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin Ka'aba. A cikinta akwai gumaka 360. Sai ya zamana yana tunkuɗe wannan gumakai, yana karairaya su, yana cewa ja alhaqqu wa zahaqa al-batila.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ya ce wani nazilu mun sabkar min alƙur'ani daga alƙur'ani. Kenan wannan alƙur'ani mun sabkar ma huwa shifa'un, abin da yake wato waraka daga ɓata, wa rahmatan da kuma jin kai lil mu'minina ga mu'minai. Wala yazidu zalimina, baya ƙara a kafirai komi shi alƙur'ani illa kasara, kawai sai dai taɓewa. Saboda mi? Saboda ka su da shi.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, yayin da muka yi ni'ima ga mutum, shikenan sai bijire. In ya bijire sai ya karkace kai yana takama, yana jiji da kai, wa ya za masa sharru. Amma idan talauci ya same shi da tsanani, kana kusa kuma ya riƙa ɗaya bai ƙauna daga rahama Allah. Kuma ta in wadata ta same shi ya riƙa mu duk abin da muka taɓa kuɗi ne. Yau akwai kamar mu kai wani ma dabara ce ba shi kai ma ba dabara ka bace.
Na'am.
Kuma in talauci ya same shi he ɗaya bai ƙauna daga rahama Allah. Shi al'insan mutum adatuhu al'adar mutum takabbur girman kai ne an da abin da Allah ya mai nema. Wa idza ja'ahu al-faqr, kuma in talauci ya zo mai azzul, shikenan he ya zama yana wulaƙanta kanshi. Wa tabaktuhu la mujiba lahu. To ka gani wannan takamar tashi ba ita bace ta wajabta aka ba arziki. Allah ne ya ga dama arziki shi. Dan al-insan shi mutum awwalu nutfatun, farkon shi mani ne. Wa akiruhu shi fatun, kuma ƙarshen shi gawa ne. To in kana tuna wannan takaman me zaka wa? Wa huwa fi ma baina zalika yahmul al-azab. Kuma nan inda yake takamai ba komai ba ne ba he kashi a ciki. To shine ake so mutum ya riƙa itibari da ayoyin Allah, da talauci, da akwai, da rishi, da samu, duka gaba ɗaya in kai Allah ya baka kanka ga wannan dabara ce ba shi. Kai ma ba dabara ka bace ba ta baka.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Wani ka gaya musu ka ce kullum kowa daga cikinku da mu ya amala ala shakilati ku kafirai, kowa ya aiki akan hanyar shi. Farabbukum Ubangijinku a'lamu shine mafi sani biman huwa ahada sabila ga wanda yake mafi shiriwa hanya. Kenan muna iya